Allah sarki. Uwar gida.
Na'am.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
Yawwa, ina jin ka.
Shi ne ya ce sai kin nutsu, ni ma na nutsu ya kamata mu yi wannan magana.
Na'am.
Abin da yake faruwa, na ga gidan nan tun da aka taso shekara wajen 17, 18 ba irin yan dubu dubu ɗin nan ba yara.
Gaskiya ne.
Eh, yana da kyau a ce an samo miki ko da kin samu wanda zai ɗan ringa miki yan wanke wanke da wannan, ko ba haka ba?
Haka ne. Ni ma kusan duk maganan mu ɗaya ce. Dan na so gaskiya da ma na je gida ranar na so in zo da ƙanwata da kayanta a nan gida.
A'a, to ai an samu wata wallahi kuma tana da hankali kuma ga sanin girman mutane. Kuma wallahi na san ba wata matsala da za ku samu tattare da ita.
To mai gida, me yasa ba za ka bari a ɗauko in ɗauko ƙanwata ba?
Ai ita ma wannan in ta zo kamar ƙanwar taki take. Kin fahimta? Yau za ta yi girki, gobe ke ma ki yi girki. Ran da ba kya nan kika tafi unguwa, ta kula da gida, ta share gida, ta ɗan kula da shi, za ki ga gurin ya fi.
Gaskiya dai mai gida, gwara dai ka bari in ɗauko wadda na san halinta ta san halina. In ɗauko ta in dawo da ita a gida gaskiya.
Ana ga inda za ki yi, ke kuma kin yi wani wuri. Abin da nake so ki fahimta, yanzu gidan wannan Yallaɓai Jamilu, mata nawa ne a ciki?
Mata biyu ne.
To gidan ke Sara mata nawa ne a ciki?
Ɗaya ce.
A'a, biyu ne dai.
Biyu ne.
Biyu ba ga ɗaya a can ɗaya a wannan ba?
Ok, eh, biyu ne.
Ai da yake su ba a tare suke ba.
Eh, haka ne.
Abin da nake so da ke ki fahimta.
Eh.
Ita wannan mutane wasu zai ki ga tafi miki ƴar uwa ta jini ma. Kin gane?
Ni mai gida ka ɗaure min kai, ban gane gaba ɗaya kwata-kwata inda zancen ka ya dosa ba.
Gwari gwari kike so in yi kenan.
To ai shine gwara ka fahimtar da ni mana in gane.
Ai abin ne da kunya tunda ke yanzu ba taruwa aka yi aka shafa aure ba.
Eh to haka ne.
To ita ma wancan aka taru aka shafa aure aka kawo ta nan, ya abin yake?
What?
A'a, da Allah ba Ba hankali.
Aure?
Ke
Muna zaune da ni da kai cikin gidan nan? Eh, yanzu ka nuna min halin ku na 'ya'ya maza. Saboda na shekara 18 ban haihu ba, shine zaka kawo mai haihuwa ta zo ta gaji gida da ita da 'ya'yanta. To Qur'ani baka isa ba.
A'a, yi haƙuri.
Wallahi baka isa ba.
Abin da nake so ki fahimta. Tun a yanzu zan raba kin ga wannan gidan takardun ma ke zan bawa.
Ko me za ka mallaka min ni bai wadace ni ba, kai ɗin nan kai nake so, kai ne mallaki na. Dan in gaya maka baka isa ba wallahi. Zama ni da kai mutuka raba takalmin kaza. Daram.
Inna lillahi.
Yanzu ma aka fara. Ko wace ce ta ce za ta raɓaka, to ajalinta ina ga yana kusan tuta. Ta zo, bismillah, ina jira.
Haka za mu yi da ke?
Haka ne tas.
Haba Ladidi, haba Ladidi.
Ko ma wace ce ka kira ni.
To bara ki ji, wallahi bikin an riga an yi. Yanzu haka tana waje, shigowa za ta yi.
Eh?
A'a.
Kai! Na rantse da Allah da Annabi, ashe gidan nan za a yi ruwan wuta a yau ɗin nan.
Ye?
Bala'i da masifa sai dai duka surfe gidan nan, wallahi baka isa ba. Wallahi babu inda za ka fita a gidan nan.
To shikenan ba ko. Ke biki san wasa ba?
Ka sake ta, ka sake ta ma mu zauna lafiya.
Wasa fa Wasa muke.
Ban yadda ba, ka riga ka rage min tunani.
Zauna ki. Zauna, zauna, zauna. Sai na dawo. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ayyo.
Sannu da zuwa.
Barka dai. Zauna a can.
Zauna a ƙasa, zauna a ƙasa, zauna a nan. Zauna, zauna a ƙasa na ce miki a'a.
To ba komai.
Lafiya ƙalau. Lafiya. Sannu da zuwa mai gida.
Yawwa.
Zafin nan.
Ba wani abun wannan ne ko a kawo mata ta dan sha saboda ta tafi daga hanya?
Babu gaskiya.
Babu? To Allah da ikonsa, kin san an ce wata ran zo mu zauna zo mu ɓata.
Haka ne. Dama ina son tambaye ka mai gida, wannan fa.
Ai shine nake son miki bayanin yadda za ki fahimta.
Ok, to ina jin ka.
Wannan da kike ganin ta sunanta Ladidi.
Eh.
'Yar sarkin baka ce ta garin Filato.
Ok.
To kuma sai Allah da ikonsa sai aka samu ƙarin zumunci.
Eh.
Eh, kuma yarinya ce mai hankali, mai tunani, mai sanin ya kamata.
Eh.
Wadda na tabbata in kuka zauna ke kanki za ki fahimce ta, ba mace ce mai son hayaniya ba.
Haka ne.
Kuma kin ga can da ake ta filasta.
Umara da kika je kika dawo.
Eh.
Eh, da kuma mota da na kawo.
Eh.
Na ce a baki. Duk saboda ki kwantar da hankalinki, kar ki ɗauki abokiyar gaba, abokiyar zama abokiyar gaba. Kin gane?
Mm.
Yana da kyau ki ɗauke ta tamkar 'yar uwarki.
Eh.
Wata ran baki da lafiya ita ce za ta kula da ki.
Eh.
Wata ran in ba kya nan za ta share gida, ta yi miki wanki, ta kuma yi miki biyayya a matsayinta na ƙanwarki.
Haka ne.
Kin gane?
Mm.
Yawwa. Ki zauna ko?
A'a, ta zauna nan mana mu gama magana. Wai ni ina son in fahimta, wai me ta zo yi a gidan nan, wanke-wanke ta zo ko menene? Ban gane ba. Kuma amma zan idan ma wanke-wanke ta zo wannan ai ta girma. Yarinya ake samuwa irin 'yan 12 haka. Kai ma 'yar 8 ma in za ta iya, ni zan zo in jure har ta kammala ta iya. Da ta kai 14 kawai zan kora ta ta koma gidansu. To kawai ka je ka ɗauko wannan gandandam ka zo min da ita.
Abin da nake so ki fahimta, wannan da kike ganin ta, hadda Qur'ani sai da ta yi hadda so uku.
Eh.
Hadisan nan tsaf ta haddace su.
Ba za ka gaya mata ni wace ce a gurin ka ba, ya kamata ka gaya mata ni wace ce a gurin
Ki ba a hankali. In aka gaggawa aiki shedan ne. Ko ba haka ba? Gaggawa aiki shedan ne. Kin san in za a yi abu sai an ɗan yi wa mutum da na ƙirji. Ko ba haka ba?
Amma ka ji irin maganganun da take faɗa, ya kamata ka gaya mata ko ni wace ce a wajen ka.
Ok, wace?
Abin da nake so ki fahimta. Ita wannan kamar 'yar uwa take a gunki.
Ina jin ka.
Eh, kuma kamar ita ba za a kira ta kishiya kai tsaye ba. Kin gane?
Eh.
Ita na faɗi rabi ka ta sa mata.
Ni ce sabuwar amaryarsa da aka ɗaura mana aure.
A'a.
Amarya? Tashin hankali, ashe yau gidan nan ku za a yi masifa da bala'i a cikin gidan nan.
A'a, zauna.
Kamar ni zaka je ka yo ma kishiya? Me na rage ka da shi? Da me na rage ka? Ko ka gaya mun me tafi ni wannan din?
Zauna dai. Zauna.
Ba ban faga wurin zama ba in gaya ma. Idan kana so in zauna in natsu, ka rubuta takardar saki uku ka miƙa mata.
Me? Ya sake ni?
Eh.
Ba ki da hankali? Ba ki da hankali?
Sai kin bar gidan nan tunda ba da kuɗin tsohon ki aka gina gidan nan ba in gaya miki.
Kamar da kike gadara mijinki, ni ma haka nake gadara mijina. Kaga, ina ɗaki na yake?
Eh, shi can ɓangaren ne.
Tashi mu tafi.
Wallahi zan kunna muku ta duka sai dai in rasa. In rasa ka, in rasa ta duka, in ƙone ku.
Zauna, zauna, ku zauna.
Gidan nan da kuke gani wannan roba ne daidai kugun kowane shege nan da kake gani na.
Ki ƙone mu? Sai dai ki ƙona kanki, kin ga ba za ki taɓa ɓata mana daren amarcin ba. Na faɗa.
Daren amarci? Ai babu babu amarci in gaya miki.
Insha Allah. Babu amarci ko?
Amarci da mijin wata? Ai ki auro ma kanki kamuya muya.
Kin ga
Da ki sa mijin ki can ke kaɗai kin aura ya fi miki.
Kin ga fa idan Kin ga fa idan fa masifa yake gara fa gidan kika tarar fa.
Ki zo ki auri mijina?
Kin ji ko?
To bismillah, wallahi kun rabin masifa ta baki ba in gaya miki.
Kaga baby na, tashi mu tafi.
Ya tashi, ya tashi in ya isa, ya tashi ina kallon sa, ya tashi.
Tashi mu tafi, baby na.
Ya tafi. Ka ɗaga ina kallon ka in gani in ta isa gare ka ni ban isa ba.
Kina Ke ki je ɓangaren naki. Zan ɗan kula da ita, za ta iya ɗauko ashana wallahi. Muna can sai dai ka ji ta ƙirta wuta.
Na fi ki hauka, na fi ki hauka.
Wallahi ƙarya kike, ya san ni.
Na ga alaman Kin ga.
Baki san ni ba kawai ne shi yasa, amma idan ya isa shi ya tashi a gurin da yake. Ina jiran sa ya tashi.
Gudun masifa
Kin ga, ku zauna kawai, ku zauna nan, zauna.
Fice mun a ɗaki. Ta fitan mun a ɗaki.
Ba zan In fitar miki a ɗaki.
Fitan mun a ɗaki. Eh, gidana ne.
Gidanki ne? Ba fa Ba fa gidanki da sunanki?
Da sunana aka gina gidan nan. Eh.
Ƴaƴa nawa kika haifa mishi?
Ƴaƴa dubu na haihuwa mai.
Ko ɗaya. Ko ɗaya.
Ko ɗaya ko?
Wallahi ko
Ta aka yi agola, wannan ta aka yi ma wannan ce har na agola juya ce.
Wallahi ko ɗaya.
Juya ce ba a shi.
Ne ake magorin haihuwa a cikin gidan nan wallahi tallahi. Dama shi ne ka je ka auro karuwa dan ku zo ku ci mun mutunci.
Ke?
Tara kalaman.
A'a, ƙyale ta, ƙyale.
Baby, mu je mu.
Ɗauko jakarki.
Mu tafi.
Wallahi tallahi sai na ƙone ku gidan nan.
Baby, tashi mu tafi.
Wallahi duka sai na ƙone ku.
Ina zuwa, jiki, jiki.
Tashi mu tafi.
Ina zuwa. Ina miki magana ki. To ga nan zuwa. Kin ga, ki ya haƙuri. Kina ji na?
Ni wallahi kai nake so ba abun ka ba, kai nake so. Kai ne nake so.
To zan dawo yanzu, zan dawo.
Wallahi kai nake so.
Baby, taho mana.
To ga nan.
Taho mu kulle.